Eh, to wannan wasa dai ranar Talata za a yi shi. Kaga idan ka lissafa gobe muna sati, Ladi, Monday, muna da kwana 3 kenan.
Kwana 3 ya rage. To wani albishir za ka yi wa masu kallo da sauraro?
Eh, to shi dai albishir za ka maɗan a albishir wani da ya wuce ya ga wanda yake so kuma a mai abin da ya zo kallo.
Haka ne.
To albishirin da nace mai an kallo, in Allah ya so ya yarda, yan damban da suka daɗe ba su gani ba, wanda suke so su gani, in Allah ya so ya yarda za su gani. Kuma in Allah da albishir inda nake so in yi musu, za a yi musu abin da ake so su gani, abin da dan kallon dambe yake so ya gani, a yi dambe ba cija, ko kuma za a musu dambe da suka daɗe gaskiya ba su gani ba, in Allah ya yarda.
Kusan za mu iya cewa a jihar Kaduna gari ne wanda suke sha'awar dambe, kuma kusan za mu iya cewa wannan lokaci da na ɗan ɗauki lokaci ba a yi wasu gwanaye ba su zo jihar Kaduna ba. Kamar wannan gwani da wannan gwani ne kake wa da tabbaci zai duru a jihar Kaduna, gidan damben jihar Kaduna?
Gaskiya gwanaye suna da yawa. Duk wanda ka na zo zan tsawo da shi, to gaskiya gwani ne ya ansa kan shi dan dambe. Magana ta domin Allah. Ka ga yanzu duk inda ake neman gwani a dambe a ɓangaren kudu, za a ce alin ba ta isarka.
Haka ne.
To akwai ire-iren shi da yawa wanda zan to da su. Haka ɓangaren arewa aka ce a wutan ɗan banza, aka ce bago yan sanda, aka ce ɗan ali, to akwai ire-iren su da yawa.
Haka ne. Haka ne.
Ɗan damba ne, duk wanda gana zo da shi to ɗan tashi ne, kuma duniya tana so ta gan shi.
Bangaren Gurmaɗa fa?
Bangaren Gurin Maɗa akwai kamar irin su ba hakan ɗan to ka san su Gurin Maɗa da yi ɗan dama ma dai ba wanda yake su yawa.
Haka ne.
To akwai wanda ma za a zo wanda mutane ba su taɓa ganin su ba, ni kaina ma ban san su ba, saboda suna da yawa. Duk wanda yake ma ya san dukkan Gurin Maɗan da ke damba a Najeriya, kowa shi ya faɗa ma ƙarya, sai dai kawai wa'anda suka fito a gansu an gansu, akwai wa'anda suna gida ma ba sa fitowa.
Haka ne.
To muna sa ran Allah da hada irin su za a fito da su.
Haka ne. Misali akwai ƙorafe-ƙorafe da ake samu musamman a gidan damben da ke jihar Kaduna na biyan kuɗin shiga. Ana samun wannan matsaloli. Akwai mataki da kake shirya ɗauka ne kan duk wanda yake zai zo ya kalli dambe ya zo da kuɗinsa, sannan kuma nawa ne kuɗin shiga a wannan sati 2 ɗin?
Gaskiya babban mataki ne ai na riga na ɗauka. Me babban mataki shine na yi sanarwa a gidan dambe. Duk wanda zai zo gidan dambe, ko da abokina ne, ko da ya nake da shi, to zo da kuɗin shigan shi.
Haka ne.
In har mutum yana son dambe, la kuɗin shiga ba zai gagare shi ba. Kake da shi ka zo, ran da baka da shi ka yi haƙuri sai ka gani a waya.
To misali nawa ne kuɗin shiga?
To wannan dai sai dai mun zo.
To ba tsaye da kuɗin shiga ba, mutane suna ganin kamar kila zai zama 500.
Ai ka san abu mai kyau shi yake sai da kanshi.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne? Dan abin da zaka ce wa mutane ga abin shiga ba za su gamsa ba sai sun zo, sai ka zo da mutanen da kake so su yi wasan, sun ga kwalitin abin da ka zo da shi, in za su iya biyan abin da ka ce su biya kansu ma za su biya, in ba za su biya ba za su nemi sauƙi.
Haka ne.
Iya zuwa da yan damba, in ta kama yan damba na zai zo su ma an ba su kai kwalitin ma normally kuɗin da ake biya na gate ba, za a iya shiga naira 100 100.
Haka ne.
Kuma zan iya zuwa da yan damba, yan kai quality da yan kallo suke so, za a iya shiga naira 1000 1000 ma.
Haka ne.
Shi ɗan kallo yana son ya ga gwani, kuma yana son ya ga dambe, ba wani maganan keja, ba wani maganan wururu, ba wani maganan rabo, ba wani maganan ceto. Abu da ɗan kallo ke so ya gani kenan.
Haka ne. Wannan wasa da zaka shirya, akwai wasu jami'an gwamnati da za su zo ne, misali kamar daga gidan, tunda ana tunanin cewa wasan na zaman lafiya ne ka shirya?
In Allah ya so ya da a kai su.
To shikenan.
Kai na waga dan mala, kai na waga dan mala. Aka bar kula laba min turu, ina da jawabin ali ba kamar maza aka maza ba. Game da yaƙin da min Amiru, yaro ya san ka, babba ya san ka, kudawa sun san ka, kurma da sun san ka, ko ina da wasa kura, gaishe ku iyalin raba gadama dan sanyin na Aminu Tambo da mai dambe, na ma'alamin lumu, iyalin mahaukacin cica dan Audu, na lawalin kagara mai dambe, iyalin ministan tsaro na mai ango. Kai da kada a mai da